Sai abin ya kasance. Wannan kalmar haddasana hudin, wannan min taqdimul ismi ne alal fi'ili, kamar yadda malamai suka fara gabatar da suna kafin aikin da ya faru. Abinda ake nufi, haddasana Zuhuri bil hadisi, mu muka koyawa, mu muka gaya wa Imamu Zuhuri da wannan hadisi, wato wannan hadisin da yake so ya gaya mana a yanzu, shine abinda haddasana yake nufi. Sai ya ce da su annabi, za ku min mubaya tubayi'una ni, ko kuma a tubayi'uni ko a tubayi'una ni, duk ya halatta. Za ku yi min mubaya, to ga sharaɗin maza kenan. Ko da wani zai ce, ah, to can an kafa mata sharaɗi, to su maza fa? Eh, su ma maza an yi musu sharaɗi, kamar yadda ga riwaya nan ta zo. Manzo Allah duk namiji in yazo zai mai mubaya sai ce, za ka yi min mubaya cewa baka shirka da Allah ko kaɗan? Ka yadda za ka bi ni addini na ba shirka? Musulmi kun ji fa, duk wanda zai yi manzon Allah mubaya'a sai annabi ya kafa mai sharaɗi, ba shirka da Allah, ba haɗa Allah da wani wajen bauta. Ka yadda? To yanzu ya musulmi zai zo ya rinka zuwa kabari yana binne binne? Ya musulmi zai zo yana tsafi saboda zai buɗe shago a kasuwa? Ya musulmi zai zo yana kiran wani Allah? Yanzu jiya a garin nan aka yi yawon takuta, ka je ka ga mamaki, ƙungiya ƙungiya, kowa da hoton malamin da suke yi wa. Wancan yan wane, wancan yan wane, wancan riguna, riga da hoton malami. An fitar da matan aure, an fitar da yara marasa ilimi, kunzumin jahilai mana, abin tausayi. Kuma an yaudare su an ce musu shine son annabi, amma duk ciki masu kiɗa da waƙe-waƙen ba malamin ko ɗaya. Ba wani malamin su a cikin zagan shi da carbinsa babu. Yana can gida yana zaune shi da yayansa, amma an ɗora yara a bakin titi. An tafi za a hau dutsen Dala, gwamnati ta hana a hau dutsen Dala, sai aka dawo na Goron Dutse. Wani ya gaya musu cikin malaman su, ya ce musu da hawa dutsen Dala da hawa dutsen Goron Dutse daidai yake da hawa dutsen Arfa. Ku yi musu uzuri yaran nan da mutanen nan. Haka suka gaya musu. Yi wallahi, to haka aka gaya musu. Yanzu wannan malamin in ya je me zai ce wa Allah? Kuma a rediyo fa ya faɗa kawai ya fito abinsa. Shi fa ba zai je ya hau ba, mai da kafar ma da zai iya taka ya hau. Amma ya tura jahilai. Aka yi ta hawa dutsen nan, a tafi aje da raguna da awaki da tumaki a ta yanka, a ta rawa da mata. To nace me ya haɗa annabi Muhammadu da kaɗe-kaɗe da runguman mata, da kaga budurwa ta zo tana an sa kiɗa tana ta kaɗa ƙirjinta a gaban abu nan, ana ihu ana Muhammadu ko ana kiran sunan malamin. Yanzu kun yi musu daidai yaran nan, kun taimake su. Wato ɓarnar da malaman bid'a suke, wallahi ɗan fashi da makami ma ba sa ɓarnar su. Wallahi malamin bid'a a cikin al'umma ta'adinsa ya wuce duk yanda kake tsammani. Suna can suna kwance, sai dai su ba da umarni ai, amma fa su babu su ko iyalansu babu. Su abin tausayin su ai yaran a matsayin ibada ne, inda ba dan an ce musu annabi Muhammadu bane ba za su yi. To matsala an ce annabi Muhammadu kuma aka kawo hoton wasu. Yanzu yayi yayi ake, yanzu shehi wani shine yake kasuwa, kowace unguwa da uniform ɗinsu da hoton, a sa hoton malamin yana kabari yana kwanci. Shi yasa Ahlus sunna ba za ka taɓa ga suna bautar Allah da hotunan malamai ba. Abinda Ahlus sunna suke ce mutane, ku bi Allah ku bi annabi. Ba wani malamin da za a zo a bauta masa, babu shi. Kaji ana kiransa, ana ta kiransa fa, ana kiran mutum, me kun su kira Allah? Annabin ma yanzu ba sa kiransa, shi malamin ake kira. In yan waɗannan malamin sun zo sun yi kiliya da wani sai su yi harare su, kowa ga nasa, kowa nasa yake tallata. Yanzu wannan addini ne? To shi yasa wannan abin da yake nunawa, wallahi akwai buƙata a ci gaba da karantar da mutane sunna. Kar a gaji da karantarwa, kuma kar a ji tsoron mutanen nan, a rinka gaya musu gaskiya. Za su halakar da mutane ne wallahi. Yanzu wannan taron ya za ka yi da su?
Ba wanda ya isa ya hana su. Abin tausayi. Kuma ka san kayan shedan da na ƙauye da na birni da kuwa fita. Yanzu wata jiya ba ce abincin rana namijinta ba, wace na abu nan kuma da kafa ba kuɗin kuma hawa a Daidaita Sahu. Mutum daga Dawanau sai gangaro sai ya jefa gidan gwamna, daga nan kuma ya daɗa komawa. Wasu sun gaji sun zazzauna akan titi, ta gaji, wata da ciki ma raɓe-raɓe haka. Abin tausayi. Ku ji tsoron Allah malaman bid'a, ku ɗora mabiyanku akan daidai, ku daina ɗora su akan halaka. Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah, sai kun yi bayani a gaban Allah. Ba aya ba hadisi, tsabar bala'in son zuciya, ku ta halakar da jahilai. Allah kiyaye mu, Allah gyara mana. Manzo Allah ya kafa mu sharadi, kar ku yi shirka. Ya karanta musu ayan nan ta cikin suratul Nisa. Wa aksar lafzu Sufyan qara al-aya, lafazin da Sufyan ya rawaito Ibn Uyayna ya ce fa qara al-aya, annabi ya karanta aya ba tare da ya ce aya cikin suratul Nisa'i ba. Faman wafa minkum, duk wanda ya cika wannan alƙawari, fa ajruhu ala Allah, ladansa yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda ya aikata wani abu ghairi shirki, wanda ba shirka ba, fa uqiba, aka yi masa uquba, fa huwa kafaratun lahu, wannan shine kafara. Duk wanda ya aikata wani laifi ya je gaban Allah, wato aka yi masa aka masa ko a duniya aka masa uquba, to a gaban Allah babu komai, ba za a yi masa uquba ba. Anan malamai suke cewa duk wanda ya yi wani laifi aka yi masa haddi, kasan ana tambaya, kamar yanzu idan barawo ya yi sata, to sai aka yanke hannunsa, to in ya je a kiyama ma Allah sai ya mai azabar sata? A'a. Idan mutum ya yi zina, mun gane, in ya aikata zina, in aka yi mai bulala ta zina, to in ya je gaban Allah ma a kiyama sai Allah ya rubuta shi cikin masu zina amma uquba. Allah baya uquba guda biyu. Wannan ta duniyar ita ce kafara gare ka. To wanda ya gudu ya buya ya ƙi a yi masa fa, zai je gurin Allah za a yi masa, ko kuma hukuma bata masa ba, shikenan. Sai ya ce kuma wa man asaba minha shay'an min zalika, duk wanda ya aikata wani abu wanda zai wajabtar da yin haddi, mimma yujibul hadda kenan, fasatarahu Allah, Allah ya rufa mai asiri, wato ba a kama shi ba, aka yi masa uquban ba, to al'amarinsa an miƙa shi zuwa ga Allah. Kenan duk wanda ya aikata wani laifi a ɓoye, hukuma bata kama shi ba, alƙali bai kama shi ba, ba a yi masa haddi ba, ba wanda ya gane, amma dai ya aikata tsiyarsa kuma ya ci gaba da rayuwarsa a cikin mutane, to wannan babu komai, al'amarinsa yana ga Allah. In sha'a azabahu, in Allah ya ga dama ya mai azaba, adalci ne a gare shi. Wa in sha'a ghafara lahu, in kuma ya ga dama Allah ya mai gafara, wannan falala ce Allah ya masa. Tabahu Abdurrazzaq daga Ma'mar, haka Abdurrazzaq daga Ma'mar yayi wa masa wannan mutaba. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Saura mana hadisi ɗaya a cikin babin, in mun dawo wani sati da yardar Allah sai mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.